Jama'a, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Bayanai daga jihar Kaduna na nuni da cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari a makarantar sojoji ta NDA da ke kan hanyar Afaka a ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Wasu mazauna gidajen da ke NDA din sun tabbatar wa sashen Hausa na BBC da cewar 'yan bindigar sun kashe biyu, wato sun kashe sojoji biyu, sa'an nan suka sace guda ɗaya. Sai dai hukumomin jami'ar sun ce sojoji na haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro gurin bin kadin wannan lamari. Rahotanni sun bayyana cewa manema labarai sun tuntuɓi mai magana da yawun makarantar sojin ta NDA Bashir Jajira ta wayar tarho, sai dai a sa'ilin bai amsa wayar ba. To nan ma wasu 'yan bindiga ne suka kai hari akan ƙauyen Goron Namaye da ke ƙaramar hukumar Maradun ta jihar Zamfara, inda suka kashe mutane huɗu suka kuma kwashe wasu 100 suka tafi da su. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Muhammadu Shehu ya bayyana cewar mutane sama da 50 aka sace a ganawarsa da manema labarai sakamakon harin na daren Litinin. Sai dai wani mazaunin garin na Goron Namaye ya ce mutanen da aka kwashe din sun zarta 100. Muhammad Shehu ya ce kwamishinan 'yan sanda na jihar Yakubu Elkana ya ba da umarnin farauto 'yan bindigar domin kuɓutar da waɗanda a suka sace, a yayin da ya buƙaci taimakon jama'a wajen samun bayanai. Kwamishinan ya kuma buƙaci mazauna yankin da su kwantar da hankulansu domin jami'an tsaro na iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun ceto mutanen da kuma tabbatar da tsaro a jihar. Wani mazaunin garin wanda aka tafi da yarsa ya shaida manema labarai cewa mutanen da aka kwashe din sun zarta 100. To nan kuma shugabannin ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah sun mika wasu mutane 11 da ake zargin masu garkuwa da mutane ne ga rundunar 'yan sandan jihar Taraba. Shugaban ƙungiyar Sahabi Tukur ya bayyana cewa sun yi haka ne sakamakon alkawarin da suka ɗaukar wa sarkin Muri Alhaji Abbas Tafida na tona asirin duk waɗanda ke aikata irin waɗannan laifuffuka a cikinsu. Tukur ya ce sun kafa wani kwamiti a tsakaninsu da ya ƙunshi ɓangarorin Fulani da ke jihar da za su yi aiki da 'yan sanda a ƙananan hukumomin jihar 16 domin zakulo masu garkuwa da mutane da kuma aikata wasu muggan laifuffuka. Kwamishinan 'yan sandan jihar Abimbola Sokoya ya yaba da matakin da ƙungiyar ta ɗauka na shawo kan matsalar tsaron da ta addabi yankin. Sokoya ya kuma buƙaci samun haɗin kai a tsakanin jihohin Adamawa da Benue da kuma Taraba domin daƙile ayyukan garkuwa da mutane da wasu muggan laifuka da suka addabi jama'a, a yayin da ya sha alwashin baiwa Fulanin goyon bayan samun nasara. Gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu ya ware wasu naira miliyan 5 domin tallafa wa ɗalibai 'yan asalin jihar su 95 da ke karatu a jami'ar Jos ta jihar Filato. Babbar sakatariya a ma'aikatar ilimi mai zurfi ta jihar Hajiya Halima Boyi Dikko ita ce ta bayyana hakan a ranar Litinin, tana mai cewa matakin ya zo daidai da lokacin da ɗaliban ke buƙatar taimako. Tun a makon da ya gabata ne jami'ar ta dakatar da ayyukan karatu sa'an nan ta rufe makarantar saboda dalilai na tsaro, biyo bayan kashe-kashen mutane da aka aikata a kusa da jami'ar. A ranar 14 ga watan Agusta ne wasu matasa da ake zargin 'yan kabilar Irigwe ne suka tare wa wasu matafiya musulmi hanya suka kashe 27 daga cikinsu, sa'an nan suka raunata wasu da dama a yayin da suke kan hanyarsu ta zuwa jihar Ondo daga Bauchi. Wasu jihohi da dama sun kwashe ɗalibansu daga jami'ar biyo bayan matakin rufe ta da hukumomi suka yi. To yanzu muna jihar ta Kebbi, inda aka tsige kakakin majalisar dokokin jihar Abdulmumin Kamba da mataimakinsa Muhammad Buhari Aliero daga kan kujerunsu. Shugaban kwamitin yaɗa labarai na majalisar Muhammad Tukur shine ya bayyana labarin tsigewar jim kaɗan bayan kammala wata ganawar sirri a zauren majalisar a Talatan nan. A cewarsa, yanzu tsumagiyar majalisar Muhammadu Abubakar Lolo mai wakiltar mazaɓar Bagudo ta Yamma zai maye gurbin kakakin majalisar, a yayin da Muhammadu Ankwai mai wakiltar mazaɓar Zuru zai kasance mataimakinsa, dukkaninsu kuma 'ya'yan jam'iyyar APC ne. Duk da cewa ba a bayyana dalilin tsige mutanen biyu ba, sai dai Tukur ya ce mambobin majalisar 20 ne daga cikin 24 suka halarci ganawar sirrin.
A nan kuma, wata kotun ma'aikata da ke zamanta a Abuja ta umarci likitocin da ke yajin aiki da su janye su koma bakin aikinsu. Mai shari'a John Targema shi ne ya ba da wannan umarni a Litinin ɗin nan. Ya kuma ce bayan dogon nazari akan ƙorafe-ƙorafe da buƙatar gaggawa, ya umarci da a janye wannan yajin aikin. Umarnin kotun na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya ta ce za ta ci gaba da ƙauracewa asibitoci. Hakan kuma na da nasaba da matakin ci gaba da gudanar da yajin aikin sakamakon gazawar gwamnati wajen biyan musu wato wajen biya musu bukatunsu. A ƙarshen makon nan ne ɓangarorin biyu suka yi zama inda aka tashi dutse a hannun riga a bisa wata buƙata guda ɗaya. Sai dai wata sanarwa da ƙungiyar likitocin ta fitar a Talatan nan ta musanta cewa kotu ta umarce ta da ta janye wannan yajin aiki. To yanzu dai muna kotun, inda wata kotu a birnin Fatakwal ta haramta wa shugaban jam'iyyar adawa ta PDP Uche Secondus gabatar da kansa a matsayin shugaban jam'iyyar sakamakon wata ƙara da aka shigar a gabanta. Umarnin kotun ya biyo bayan karar da wasu 'ya'yanta suka shigar a birnin Fatakwal bayan da duk wani ƙoƙari na kawar da shugaban daga kan kujerarsa ya ci tura. An dai zaɓi Secondus ne a watan Disamba shekarar 2017, kuma yana da sauran lokaci zuwa watan Disambar shekarar da muke ciki kafin kammala wa'adin mulkinsa. Masu shigar da ƙarar Ibiawuche Ernest Alex da Dennis Ina Amadi da Emmanuel Stephen da kuma Emezurike Onocha sun shigar da ƙarar a gaban mai shari'a O Basam, wanda ya amince da buƙatar su har zuwa lokacin da za a kammala wannan shari'a. Jam'iyyar PDP ta fada a rikicin cikin gida sakamakon ficewar wasu daga cikin jigajiganta waɗanda suka sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki, cikinsu kuwa har da gwamnonin jihohin Zamfara da Ebonyi. Hakan da ya haifar da rarrabuwar kanu a cikinta, inda wasu ke zargin shugabannin nata da gazawa wajen iya jagoranci da kuma killace 'ya'yanta a daidai lokacin da ake fuskantar zaɓe mai zuwa. A nan kuma, gwamnatin Edo ta haramta tarurrukan jama'a a faɗin jihar a wani yunkuri na daƙile yaduwar annobar corona. Gwamna Godwin Obaseki shine ya bayyana hakan a yayin da yake kaddamar da kaso na biyu na shirin allurar rigakafin corona a Litinin ɗin nan. A cewarsa, gwamnati za ta haɗa kai da hukumomin tsaro domin tabbatar da wannan haramci, inda ya ce an sassauta shagulgulan bikin cikar jihar shekaru 30 da kafuwa a bisa dacewa da matakan kare kai daga kamuwa da annobar ta corona. To akan wannan batu na corona, gwamnan Lagos Babajide Sanwo-Olu ya ce mutane 135 suka mutu a jihar sakamakon kamuwa da cutar corona a baya-bayan nan. Sanwo-Olu ya bayyana haka ne a yayin da yake gabatar da jawabi akan halin da ake ciki dangane da annobar ta corona a jiharsa. Gwamnan ya ce ganin yadda annobar ke daɗa yin kamari ya sanya dole aka ɗauki dukkanin matakan da suka dace wajen ƙarfafa shirin yi wa mutane allurar rigakafin cutar ta corona. Yanzu haka dai allurar rigakafin corona na kamfanin Moderna 300,000 da ɗoriya gwamnatin Lagos ta samu domin yaƙi da yaɗuwar cutar, wanda kuma ake sa ran fara baiwa jama'a a cikin mako mai zuwa a cibiyoyin kula da lafiya akalla 150 da ke faɗin jihar. Gwamna Sanwo-Olu ya kara da cewa yanzu haka yawan mutanen da aka yi wa gwajin tantance cutar corona a Lagos ya karu da kaso 12.1 cikin 100 a makonnin da suka gabata, sabanin kaso 7 da aka gani zuwa ƙarshen watan Yulin da ya gabata a shekarar nan ta 2021. To akan wannan batu, hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutum 565 ne suka kamu da cutar corona a faɗin tarayyar ƙasar nan a ranar Litinin. Rahoton hukumar ya nuna cewa an samu mutum takwas da cutar da ta yi ajalinsu har zuwa yau. A jihohi 14 aka samu sabbin mutanen da suka kamu a Litinin ɗin nan. Jihohin kuwa sun hada da Lagos mai mutum 205, sai Rivers mai mutum 73, Ondo da mutum 63, Abuja na da mutum 53, ita ma Oyo da mutum 53, jihar Ekiti na da mutum 37, sai Delta mai mutum 24, sai Edo da mutum 20, Benue na da mutane 12, Bayelsa da mutum 6, Kwara ma da mutane 6, ita ma Osun na da mutane 6, sai Ogun mai mutum 5 da Adamawa da mutum 2.
Jimillar mutanen da suka kamu da corona a Najeriya ya kai mutum 187,588, sai kuma mutum 168,818 da suka warke. Haka zalika akwai kuma mutane 2,276 da suka mutu. To a nan kuma shirin zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu. A nan kuma sai dai kafin sannan za ku ji cewa jihar Kano za ta haɗa kai da ƙasar Faransa wajen bunƙasa aikin noma. Wannan a ɓangaren kasuwanci kenan, ku biyo mu. So madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumudumin su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta, daga nan za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda gwamnatin Kano za ta kulle yarjejeniya da Faransa domin haɓaka harkokin noma a jihar. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ne ya bayyana hakan a yayin da yake karɓar bakuncin jakadar Faransa a Najeriya, Mr. Jeremy Pasquier, a ranar Litinin ɗinnan a Kano. Ganduje, wanda mataimakinsa Nasiru Yusuf Gawuna ya wakilta, ya ce haɗin gwiwa za ta samar da sabbin hanyoyin bunƙasa tattalin arzikin Kano. Gwamnan ya gode wa Faransa a bisa ƙaddamar da aikin tituna a ƙauyuka, sa'annan ya buƙaci masu zuba jari da su nemi arziki a Kano ta hanyar bincika albarkatu na ɗan adam da kuma na Allah da ke jihar. Kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ya ruwaito Mr. Pasquier yana cewa ya je Kano ne domin haɓaka alaƙa tsakanin Najeriya da ƙasar Faransa. Kano dai babbar kasuwa ce kuma mai matuƙar muhimmanci a gare mu, a cewar Mr. Pasquier. A nan kuma hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitan masana'antu ta Najeriya SMEDAN ta horas da matasa 145 a kan sana'o'in dogaro da kai a jihar Katsina da zimmar rage zaman kashe wando a tsakaninsu. Baya ga horon, an koyar da matasan dabarun adana bayanai a zamanance, sa'annan aka tallafa musu da kayan fara sana'a. Wakilinmu a jihar Katsina, Abdulrahman Umar, ya ruwaito cewa an baiwa matasan takardun shaidar samun horo da za su iya yin amfani da su wajen samun rance daga gwamnatin tarayya.
Bunƙasa sana'o'i kenan a ƙarƙashin jagorancin hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitan masana'antu ta ƙasa SMEDAN ke gudana a jihar Katsina. Kimanin matasa 145 ne aka zaƙulo daga ƙananan hukumomi 34 da ke faɗin jihar domin su ci gajiyar shirin, inda aka horas da su tare da tallafa masu da kayan aiki, sannan aka ba su takardun shaida.
Shi wannan shiri ana kiran shi da National Business Skills Development Initiative. Wani shiri ne wanda SMEDAN ƙarƙashin jagorancin Dr. Dikko Umar Radda suka bullo da shi tun a shekara ta 2020. A duk shekara a kowace jiha ana ɗaukar mutum 145 a ba su abin da bature ke cewa intensive training, wato a ba su horo mai kyau da sana'o'i wajen na kimanin kwana 5. Bayan an ba su wannan horon, za a gwada musu kuma yadda ake ajiye records da sauransu, yadda za su yi modernizing, su sabunta kasuwancinsu na zamani. Bayan an gama kuma, ita wannan hukuma tana ƙara masu da certificate, wanda wannan certificate ɗin ana iya amfani da shi wajen samun loan daga gwamnatin tarayya. Sannan kuma bayan wannan certificate ɗin, sai a ba su da kayan aiki na ko wanda aka abin su koya. Kamar misali, in ka koyi tailoring, sai a baka keken ɗinki. To bayan kuka gani, kamar da kuka gani, za a ba mutane industrial na keken ɗinki da welder, ana ba su equipment na yin welder, sannan kuma na gyaran waya GSM da gyaran kwamfuta. Bayan an ba su, su ma za a ba su wa'annan kayan domin su je su ci gaba da sana'a ko kuma su fara ma in ba su fara ba.
Tun a shekarar 2020 aka bullo da shirin, inda a duk shekara akan zaɓi matasa 145 daga kowace jiha.
A ba su irin wannan horo tsawon kwanaki 5 a kan sana'o'i daban-daban domin su zamo masu dogaro da kansu. Wasu daga cikin waɗanda suka samu horon sun nuna farin ciki tare da shan alwashin yin amfani da damar da suka samu domin gudanar da sana'o'in da aka horar da su a kai.
Ina matuƙar godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya zaɓo mu, ya sa muna cikin waɗanda za su samu wannan tallafi na kasuwanci. Muna godiya sosai da sosai. Mu kuma a matsayinmu na marasa sana'o'i da aka ɗauko mu aka ba mu horo akan waɗannan sana'o'i, aka kuma ba mu kayan aiki, muna matuƙar godiya. Insha Allahu kuma za mu yi amfani da wannan damar. Kamar ni yanzu da aka bani keken ɗinki, in Allah ya yarda zan je, dama an koya min ɗinki, zan je in yi sana'ar ɗinki, kuma insha Allahu zan jawo ƙannaina da 'yan uwana su ma in koya musu.
Mun gode Allah. Wannan farin ciki da zan nuna, ina da farko dai ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ɗaukaka mu akan wannan program ɗin. Cikin dubannin mutane an zaɓo ni, ban sani ba, ban san zan yi ba, amma haka Allah ya hukunta. Gashi kuma na samu wannan kayayyaki aiki. To ina fatan Allah ya sa.
Farko dai farin ciki ba zai misaltu ba, domin kuwa wani abu ne wanda cikin dubunnan mutane aka ɗauko ka ko aka ɗauko mu muka samu wannan ainihin horo, kuma aka ba mu kayan da za mu fara sana'a da shi. Da farko dai muna ma Allah godiya, sannan kuma muna ma shi shugaban wannan tafiya gaba ɗaya, wato shi ainihin Dr. Dikko Umar Radda, mun gode ƙwarai da wannan ƙoƙari da ya yi na taimakon mu, ya kuma taimaka mana, ya agaza mana mu zama masu dogaro da kanmu, ba dogaro da gwamnati ba. Mun gode ƙwarai.
Kayan tallafin da aka baiwa matasan sun haɗa da kekunan ɗinki, da injinan walda, da kayan gyaran waya da kuma na gyaran na'ura mai ƙwaƙwalwa. An yi kira ga matasan da su yi amfani da tallafi da horon da suka samu ta hanyar da ta dace domin inganta rayuwarsu da waɗanda ke ƙarƙashinsu. Daga jihar Katsina, Abdurrahman Umar, labaran Channels.
Daga ƙetare kuma, kafofin yada labarai a Mozambique sun ruwaito cewa sojoji sun ceto fiye da mutum 100 waɗanda masu kishin Islama suka yi garkuwa da su a arewacin ƙasar. Wata rundunar haɗin gwiwa ta sojin Mozambique da Rwanda ita ce ta ceto mutanen a wani sansanin mayaƙan da ke cikin wani ƙungurmin daji. Yawancin waɗanda aka ceto ɗin mata ne da ƙananan yara da kuma waɗanda suka manyanta. Sojojin Rwanda 1,000 da aka tura Mozambique na samun nasarori akan masu tayar da ƙayar baya sannu a hankali. A kwanan nan suka taimakawa al'ummar ƙasar ƙwato birnin Mocimboa da Praia waɗanda ke gaɓar teku, waɗanda masu tada ƙayar bayan suka riƙa amfani da su a matsayin shalkwatarsu. Ƙungiyar Taliban ta ce ba za ta amince a jinkirta ranar da aka shirya dakarun ƙasashen waje za su fice daga ƙasar Afghanistan ba. Wani kakakin ƙungiyar, Suhail Shaheen, ya ce ranar 31 ga watan Agusta ce rana ta ƙarshe, kuma tsallaka ta zai zama mai hatsari. Ya kuma ce Shugaba Biden ya yi alkawarin kwashe dukkanin dakarun ƙasarsa zuwa wannan rana, kuma jinkirta ficewa na nufin Amurka ta tsawaita mulkin mallakar da take yi wa ƙasar Afghanistan kenan. Ya yi gargaɗin irin martanin da ka iya biyo baya idan aka saba alkawarin kwashe dukkanin sojojin ƙasashen ƙetaren. A wata hira da wani kakakin Taliban ya yi da tashar BBC, ƙungiyar ta ce mayakanta sun yi wa filin saukar jiragen saman Kabul ƙawanya domin hana ƙungiyar IS kai hari a wajen, ba domin su hana mutane barin ƙasar ba ne. Ya kuma ce Taliban ta fi son mutane su yi zamansu a ƙasar domin sake gina ta, domin babu wata barazana a kan rayukansu da dukiyoyinsu. Amurka ta ce tana magana da Taliban a game da yadda za a iya iko da filin saukar jiragen saman na Kabul a nan gaba, a yayin da gwamnatin Shugaba Joe Biden ta ce za ta yanke shawara cikin sa'o'i 24 akan ko za ta ƙara wa'adin ficewa daga Afghanistan na ranar 31 ga watan nan na Agusta. Daga fagen wasanni kuma, tawagar Najeriya ta yi Bayyana mafi kyawu a gasar wasannin motsa jiki ta duniya ta 'yan ƙasa da shekaru 20 da ke gudana a birnin Nairobi ƙasar Kenya. Kawo yanzu tawagar Najeriya ta lashe lambobin yabon zinare guda huɗu da tagulla uku. Wannan nasara ta kai ƙasar zuwa matsayi na uku a gasar wasannin motsa jiki ta duniya, biye da Finland mai zinare huɗu da azurfa ɗaya, a yayin da mai masaukin baki Kenya ke matsayi na ɗaya bayan lashe zinare takwas, azurfa ɗaya da kuma tagulla bakwai. A halin da ake ciki, ministan wasannin Najeriya Mr. Sunday Dare ya sanar da cewa kyaututtukan kuɗi na jiran 'yan wasan ƙasar da suka ci lambobin yabo a gasar da ke gudana. A cewar ministan, wanda ya lashe lambar yabo ta zinare zai dafe kyautar tsabar kuɗi dala dubu, wato dala 5,000, sai ladan dala dubu, wato dala 5,000 nan kuma sai ladan dala 30,000 ga wanda suka lashe azurfa, ko dala 3,000 ga wanda ya lashe azurfa, a yayin da dala 2,000 ke jiran 'yan wasan da suka lashe lambobin tagulla. Arsenal za ta saurari duk wani tayi da za a yi wa kaftin ɗinta Pierre-Emerick Aubameyang mai shekaru 32, kuma ta ce ba za ta hana ɗan gaban ɗin tafiya ba idan yana so ya bar ƙungiyar kafin lokacin rufe kasuwar sayar da 'yan ƙwallo ta yanzu ta cika. A cewar jaridar Telegraph, ƙungiyar ta Gunners ta ƙudiri aniyar tallafa kociyar nata Mikel Arteta, wanda ke cikin matsin lamba sakamakon doke su da aka yi a wasannin su biyu na farkon buɗe gasar Premier. A cewar jaridar Mirror, shugaban Tottenham Daniel Levy ba zai rage farashin da ya yi wa Harry Kane ba, kuma zai iya ƙin sallama kyaftin ɗin na Ingila mai shekaru 28 a farashin fam miliyan 150, wanda shine mafi tsada a cinikin ɗan wasa a Burtaniya daga Manchester City, a cewar jaridar Telegraph. Chelsea na duba yiwuwar karɓar aron ɗan wasan tsakiya na Atletico Madrid da Spaniya Saul Niguez mai shekaru 26, a yayin da ƙungiyar ta Blues ta baiwa 'yan bayanta Antonio Rudiger mai shekara 28 na Jamus da ɗan Denmark Andreas Christensen mai shekaru 25 sabon kwantaragi, nan ma a cewar jaridar Telegraph. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.